I don't know, but go and check it. I have more than 1 million views a kanta.
Ta in gaya ma. So bari in sauka sai ka gani. Abin da nake gaya ma, ba lallai wai sai na yi irin music ɗin ka zan kai wannan stage ɗin da kai kake so.
Abin da nake so ka gane, the fact that I'm your guest, Na san cewa a shekaru ka girme ni. Na yarda, bana jayayya da wannan. And I will see you with that respect. But you have to respect me. Ya za a kai inviting ina kuma ka ci gaba da faɗa ra'ayinka ra'ayinka ne, na yarda. Ban kuma ce ka canja ra'ayinka ba.
Kai fa kai magana shine nake.
Ni ina gaya maka ra'ayina ra'ayina ne, na yarda.
Saboda ka san me yasa baka cin ribar zance, Soja Boy?
Baka isa ka canza min ra'ayina ba.
Ba ka bari mutum ya sauka.
Saboda ni abin da nake yi, na rantse da wanda ya halicce ni, bari in faɗi wannan magana in ƙara maimaitawa. In dai kiran ka za a yi kai waƙa ko kai fim, daga yanzu har 2045, tun daga kan wanda ya fara fim a arewacin Najeriya da waƙa, in dai kiran ka za a yi a biya ka kuɗi ka yi waƙa ko ka yi fim, daga yanzu har 2045 ba za a samu wanda ya kai ni ba a yanzu haka.
A ina za a ke biyan ka kai waƙa?
Ina gaya maka ne.
A ina ake waƙa kai fim?
Ina gaya maka ne.
Nawa ake biyan ka?
Ba a taɓa wani mawaƙi ƙwaya ɗaya ba kaf a arewacin Najeriya da aka biya shi naira miliyan 300 ya waƙa ɗaya, babu shi.
Da aka biya shi yeme.
In kuma akwai shi a gaya maka.
A ina ne Gaya mana hujja.
Na rantse da wanda ya halicce ni, duk fina-finan da 90 Defense babu wani da karɓi ƙasar 250 million naira. Season 8 na yi.
To fi waƙa.
Number one, number one, ina zuwa. Fans ne suke bani ai. Ta dalilin fans na 90 Day Fiance cameo ɗin da nake yi, na yi making over 1.6 billion naira. Sannan ka ga mun ka ce ban je ko ina ba. A nan gurin na zo na fara harkar entertainment ɗin nan a gaban idan kafa na fara harkar waƙoƙin nan 2020. The only thing I have in my account is 10 million naira. I worth over 2 billion naira now and you're telling me I should stop? Sannan ina magana ka ce min ban kai ba, ban yi ba. Kuna waƙa ana biyan ku miliyan 1 da rabi.
Yanzu iya haƙuri, Soja.
Bella Shmurda nan a streaming kawai yana cire over 500 million naira every month.
Kai yanzu duka kai wannan stage.
Dan Allah kake waƙa zan kai. Yaushe na fara building nake.
Okay, ba kai ba. Ka ce yanzu ka kai billion, ana biyan ka billions.
Building Na riga, shi yasa nake ga maka, na riga na samu America, na samu Europe.
To ka tsaya, amma ka kai stage ko kana hanya ne kake so ka kai?
Ban samu Lagos ba, ina son in penetrate Lagos.
Kamar kun canja yanayi.
Ya canza topic. Baya bari ka sauka.
Muna tattaunawa.
Telling me da ban yi komai ba. Ban canja komai.
Kai komai.
No, no, no.
Kai komai.
Ba na yi ba saboda aiki nake.
Soja Boy, kai. Ai kai ka faɗa ka ce ka kai.
But you can't call me as your guest and be telling me that ban yi komai ba, ban yi komai. Kai kanka ba abin da kai.
Ni na yi abubuwa.
Me kai?
I'm a legend a harkar music.
Na yarda.
I've been in 20 years.
Na yarda, amma me ka canja?
Na canza. Na gaya ma.
Ka isa yanzu ka fito ka ce ana kashe mu, a daina kashe mu?
Ha, to, music ne wannan, ni influencer ni malami ne.
Na banza ba wanda ya saurare ka? That's what I want.
Malamai ake sauraro.
Malamai ne suke cewa a daina kisa?
Ake shi sa na ce ma bayan da za ka yi magana su saurare ka.
Malamai?
Ko me ka zama a duniya da kake tunani.
To ai malami abin da zai gaya maka abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce.
wajen music, za ka yi magana, wallahi ba za su saurare ka. Shi yanzu yan siyasa ko suna nema
Amma malami bai isa ya tunkari bandit ya ce da na kisa ba.
Yana yi mana.
Ko kuma malami bai isa ya gaya Malami ya isa yanzu ya tunkari gwamnati ce mai ana kisa a daina kashe Ko kallon sa ana yi?
Me yasa wannan malamin yake shiga cikin su? Yana yi mana. Ana kallon sa.
Ko kallon sa ana yi? Malaman da suke ɗauko ring light suna ɗorawa ana kiransu ana ba su kuɗi.
Kai ne tunanin ka haka.
Ba tunani na ba ne, zahiri ne muna gani.
Baka isa ka zama influencer.
Ya zaka ce ban isa in zamo ba? Na hau jirgi da ni da Tambuwal za mu je gurin Atiku, gurin Babangida da Atiku Abubakar. Malami ya so ya bi mu cikin jirgin akan siɗi na aka
Wasu sun gina masallaci a Madina, a Madinar Annabi. Allah ya ce kar kai sallah ya Rasulullah a wannan masallacin, wala tusalli alaihi wala taqum fihi abadan, kada ka shiga wannan masallacin, saboda masallaci ne da aka gina shi ba dan zatin Allah ba. Ka gane? Kowane abu, sallah ita ce addini da ake gane dan adam da shi musulmi. Amma da zan zo zan yi sallah, sai kowa yana kallon gabas, sai na juya na kalli nan, ai kaga na farko na karya ka'ida. Sallah ta yanzu ba sallah sunanta ba, kawai wasa na zo yi. Mutane na kallon gabas, ni ina kallon yamma, ai kaga na saba wa Allah.
Ka saba wa dai yanayin yanda aka saba yin sallah.
Na saba wa Allah. Shi Allah ce ya ce mu kalli inda Ka'aba take.
Eh, alƙibla ba.
Eh, shine alƙiblar mu. To sai kowa ya kalli inda alƙibla take, sai na kalli nan, ai kaga ba Allah ne yau biyayya.
Kai ba daidai ba gaskiya.
To wannan abin kaga sallar ka da wani zai zo wucewa wanda bai san sallah ba, zai ce kaga wasu mutane masu yin sallah daban-daban, amma wa'incan su suka yi yadda Allah ya ce, wa'innan wannan kuma na yi yadda nake so. Shi kuma addinin musulunci shine ka yi yadda Allah yake so, min haisu yarda la min haisu tarda, yadda shi Allah ya yadda, ba yadda kai ka yadda ba.
Wannan gaskiya ne.
To abin da yake mai matsala, waƙa da kiɗa ba haramun ba ne ba. Ita
Ba na son kissa, zan iya samun aya ko hadisi?
Shine nake so ka ringa ganewa in mun tafi. Duk da aya da hadisi duk yawanci na sassan su zan ta kawo ma.
Eh, shine ai na yi imani da kana da ilimin abun. Shi A baka fahimta ba.
A'a, ba ni da wani ilimi.
Ba ina ƙoƙarin dura ka in ci a wannan sheik.
Yana da hujja.
Eh.
Amma abin idan ka faɗi magana kana So ni kuma ina da wani abu ɗaya.
Abin da nake nufi shine da hujjoji zan ringa tarewa.
In dai zaka faɗi magana wadda ta danganci addini, kuma zaka bani hadisi ko aya A nan gurin instantly 50% to 40% na zan gamsu da abin da ka faɗa. Tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Oh, okay.
Idan na ji kamar ban gamsu ba 100%, zan ɗauki wannan magana in je gurin malaman da na yarda da duk abin da suka gaya min, sai in ce to gashi gashi suna faɗa.
Sai ka kai wajen malami.
Suka ce a dama baka san haka ba. Eh, ai haka ne. Daga ranan na saki ja, na yarda, saboda ni musulmi ne wanda na yi imani da Allah, ba dan ka yarda ba, dan shi wanda nake wa bauta ya sani.
Shi Allah shi ya san.
Okay, so this is the reason why duk lokacin da nake magana suka na ce ba na son kissa, saboda kissa kashi 80 cikin 100 ƙarya ne. Amma in ka kawo min aya ko hadisi Kaɗan.
In ci gaba da magana.
To yanzu amma kai yanzu da kace waƙa
Eh, ka ɗan yi shiru in ɗan yi.
Maganan da ya ce yanzu a waƙa da kiɗa ba haramun ba ne. Kafin mu je nesa, ina son backup.
Okay.
Ina son
Akwai wani abu da nake so in dan ganar da kai kafin a ci gaba.
Okay.
Kaga dai na farko na ce maka ni ba malami bane ba, aboki ne naka na tattaunawa a nan gurin. La'alla Eh, Karka damu, fan ɗina.
Ni fan ɗinka ne da sani.
Abin da nake nufi, akwai abubuwan da kila a addinin ma wanda ka ɗauka ƙololuwa ne, sai ya zama kai ka sani, shi bai sani ba.
Eh, zahiri.
Ilimi kogi ne, zai iya ni na faɗo ta gabas, kai ka faɗo ta can, kowa gwargwadon inda ya sai ya ce ai kogi kaza mai zurfi ne.
Kowa zai shiga ta
Sosai.
Ta ko ina.
Akwai abin da nake so in dan maka gyara, in ka ɗauke shi zai hutar da kai.
Insha Allah.
Da aya da hadisi ba su kaɗai ne musulunci ba.
Eh, na yarda.
Haka ne?
Na yarda da haka.
Da akwai mai na gabansa?
Amin, akwai littattafai na malamai da dama.
Ba ma littattafai ake cewa ba, akwai abin da ake ce musu masadiru shari'al islamiyya.
Eh, to ai ba lalle ba ne zan sun su a haka da wannan larabci.
Ai shine na ce maka.
Inda ka faɗi sunan su littattafai.
Wai zan karanta, na ce maka ba sunan shi littafi ba.
Eh, bari ya karanta.
Abin yanzu in na ce maka physics, sunan littafi ne?
Ah.
Sunan subject ne.
Chemistry ba?
Subject ne.
Yawwa, to kamar haka abin nake so in gaya ma.
Okay.
Akwai wasu abubuwa da ake ce musu masadir shari'ar islamiyya, ma'ana abubuwan da ake ciro hukunce-hukuncen musulunci daga ciki. Na farko sai a ce maka akwai Alkur'ani, shine alkitabu. Na biyu sai a ce maka sunna. Sunnan nan za ta zama tana da aiki kala uku. Ka gane me nake nufi? In aka ce abu sunna ne, yana abu kala uku: in ma maganar Annabi, ko aikinsa, ko abin da aka yi a gabansa bai ce komai ba.
Bai hana a yi ba, eh.
Abu guda uku: aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu, shine hadisi. To bayan shi an samu guda nawa? Biyu. Sai a ce maka to akwai ijma'i Na malamai.
na malamai.
Idan malaman musulunci duka suka haɗu suka ce kaza, to wannan abin sunan shi hanyar cirar hukunci na addini. Na ƙarshe shine sai a ce maka ƙiyasi. Ƙiyasi shine kamar misali mutum yanzu ya kunna wiwi ya sha. In ya sha, me za ta sa shi?
Maye.
Mai.
Maye. To sai malaman musulunci su ce bari mu gwada aikin da giya take yi. Ai alhamru ma khamar al'aqala, giya shine abin da ya jirkinta hankali ya zama ok. To don haka wannan hukuncin mun dora shi a gurin da muka dora giya. Ka gane? Don haka ka daina cewa sai ka ji abu a hadisi ko ka ji shi a aya.
A to ai baka ji ba.
Ai ba kissa nake so in karanta
Na yarda da wannan. Na yarda da wannan. Ai yanzu kaga abin da ka faɗa a ciki duk ba kissa.
Kissan ma da kake kallo, kana ji, akwai hadisin da gaba ɗayansa kissa ne.
Eh, na ji, amma ai kuma ya zama hadisi.
Amma shi bai yarda da kissa ba ne.
A'a. Baka gane ba.
Eh, amma ya zama hadisi ai ko? Ka ce akwai hadisin daga baki ya zama kissa ne.
Eh, kissa ne. Ɗayan baka labari.
In dai ya zo a hadisi.
Da ka ji wani abu.
Shikenan.
Eh, shine na ce maka, amma yanzu misali Qur'ani.
To a hadisin ma fa sai ka ji an ce wani ya inganta, wani bai inganta ba.
To a daidai nan
So ina laifi na yanzu idan na ce wani abun ban yarda ba? Kuma fa ni abun da nake so ka fahimta a nan gurin, ba fa ja nake yi, a'a, ina da dama ko addinin
Ina so in baka ne.
Mahmud ya sauka.
musulunci in ce wannan abun ina sai in ni kawai gaskiya abun da ke so in sani shikenan.
Ka gane shi?
A'a, akwai wani abu da ka faɗa yanzu, ka ce kana da damar mai
Ina da daman in yi bincike akan abin da nake ƙoƙarin ya gamsar da ni ko kare ya gamsar da ni ko? Tunda shi ilimi ai an ce anan shi ne da hujja ko?
Eh, ma'ana kai da ka zo ka gama bincikenka akan kiɗa
Da waƙa.
A je waƙa daban.
Kawai.
Eh, kiɗa wani abu ne da yake janyo waƙa ta tafi, haka ne?
Eh, sosai.
Ok, shin kiɗan nan da aka fara yin sa a duniya na Bahaushe ne?
I don't think so. No, ba na Bahaushe.
Ba na Bahaushe ba ne ba.
Bahaushe ba ne.
Tsaya in gaya maka wata magana. Yanzu kana waƙa ko?
Eh, ina yi sosai.
Ka san har yau duk waƙoƙin da kai ba su taɓa yin trending kamar Tattausan Lafazi ba?
Probably, zan iya yarda da haka.
Ko ka gano ban riƙe hannun wata ba?
Eh, probably sosai.
To ya aka yi na je na yi shi a gargajiyanci, tare da cewa a cikin abin da na yi akwai abin da yanzu in ina kallo zan gano bai dace yanzu in yi shi ba a yanzu, ka gane? Saboda hankali na ba ƙasa yake yi ba, ƙaruwa yake yi, kafin ya kai lokacin da ba zan iya controlling din hankali na ba. Yanzu shekara ka nawa?
I'm above 30.
32 ko 3.
I'm above 30.
Ok, idan aka cire 18 daga cikin 32, saura nawa?
18 daga cikin 32 zai baka Hold on, zai baka 14 ko?
Ya lissafi. 14, yeah.
14.
14, yeah.
Kamata ya yi daga lokacin da ka kai 18 zuwa yanzu, kaga shine range na wanda ake cewa mutum ya balaga. Balaga ba sai lallai 18 ba. Balaga, ana balaga ne daga lokacin da mutum ya fara ganin canjin wasu halittu a jikinsa, Ma'ana ya ga gashi a gabansa ko a hamatarsa ko ya mafarki.
sosai. Sha'awa.
In ma shekararsa 10, daga lokacin ya balaga. A irin sifarka, na tabbatar baka kai 18 ba duk wannan abubuwan suka faru da kai.
Yeah, ban kai ba.
Yawa, to kaga ma'ana littafin ka yana nan a ajiye, mai rubutawa Raqibu da Atidu, ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, suna Shine kar ka fa damu da ni.
Ka bar magana waƙa fa. A'a, dole in damu da kai, saboda ba mu zauna nan gurin dan ka tunatar da ni akan Raqibu da Raqibu ba.
Ba wa'azi nake so, ba musuluntar da kai zan
Munkaran wani kira Azra'ilu da What I want to say is that we are talking about music.
Babu wani Azra'ilu. Ka san me yasa nake so in dawo da kai?
Ka ji, kafin mu ji nisa. Ina son ka san da cewa addini na bautawa Ubangiji, gwargwadon hali zaka iya mun ƙari fa, saboda almajiri ne. Amma abin da ake cewa haramun ne kada a yi, ko kuma wannan hanya ce ta bautawa Ubangiji, gwargwadon hali ina da shi. Mu dawo maganar waƙa, ita muka zauna nan gurin da
Wannan ma ka ji duk layin nan da nake jawo ka.
To kai shi ba kan ka gane abin da Mahmud yake sai ya ja layi ne.
Shine wannan.
To ai abin da ya sa jan layi
Kai kuma kana so ya tafi
Ka san me yasa?
Ya ai abin da ya sa, saboda ni abin da ya sa, idan za mu yi magana ne, za mu yi magana ne akan waƙa.
Ya ka ji wani
Idan kuma an gama na zo islamiya ne, to sai in aje komai in san cewa ana son a ƙara min ilimi. Wallahi tallahi billahi I'm ready.
Eh, dan kwatanta maka.
Ko wanda yake dan shekara 7, in dai akwai abin da zai gama na ilimi, wallahi zan saurara.
Ya kwatanta maka wani abu.
Sannan idan akwai abin da zai amfana da ni, wallahi tallahi zan yi amfani da shi.
Ni ka san me nake so?
Eh.
Dole sai mun yi ƙoƙari da ni da kai yanzu a wannan tattaunawar da muke yi, wanda yake kallon mu ya zama la'alla ya yadda da ni, ya ɗauki nawa, ko kuma ya ɗauki naka ya ganar da ni.
A'a, to ai ka ji matsalan. Ba na argument dan in yi winning. Ina argument dan in samu understanding.
A'a, ba winning nake so kai ba.
Ba na magana da A to ai ka ce ko kai ya ɗauki naka ko ya ɗauki nawa.
A zaton ka yanzu argument muke da kai? A'a.
Ni abin da nake so ka fahimta a nan gurin, babu a ƙwaya ɗaya da zaka gaya mun cewa addini ya zo da shi in ce ma ba haka ba ne.
Na farko-
In dai addini ya zo da shi, daga nan gurin ka san kayi winning. Muna magana ne akan waƙa.
Ina zuwa, bari tambayi Soja Boy.
Ita maka buri na yanzu irin waɗanda nake da na da ina yaro, in fi ƙarfin abincin ci na, in fi ƙarfin gurin zama, in na fi ƙarfin waɗannan. So ko da kana faɗa mun cewa maybe ina da buri a waƙa, ba lalle ba ne in kai in mutu. Haka Allah ya kaddara.
Ni ba cewa ne ka kai ko kar ka kai ka mutum ba.
Haka Allah ya kaddara. Ba zan canza maka na kaddara da Allah ya
Abin da nake so shine kawai ina so ka gaya min menene burinka a waƙar.
Okay, okay, zan gaya maka, zan ansa maka.
Bari in gaya ma. Bari in ma wata tambaya.
Bari an sa wannan tambaya.
Bari
I promise to be short. I promise to be short. Burina akan waƙa na farko, ina roƙon Allah ya sa ko ni ko wani ko Ali Jita ko Bahaushe dai mai waƙa da Hausa. Ina son Allah ya kawo mana lokacin da zai yi girma irin na Wizkid, Davido, Burna Boy, Wizkid, Chris Brown, saboda wannan girman da zai yi ya fi duk tarin malaman da suke arewacin Najeriya a gurin hidima ma ɗan ƙasa, ba a gurin hidima ta koyar da kai yadda zaka bi Allah ba.
Ya zama Influencing abu kenan.
Ka san hidima ta koyar da kai yadda zaka bi Allah. Hidima ta koyar da kai da zaka bi Allah, malami zai maka saboda shi yake da sani. Amma yau idan Wizkid ya yi magana akan Najeriya, malaman da suke kaf Najeriya su tattaru su yi magana, sai an saurare shi kafin a saurare su.
A ina?
A ko ina a duniya, a Saudi Arabia.
A Saudi Arabia in Wizkid ya yi magana, za a ce an saurare shi akan malaman da suke duniya?
1 million masu.
Wannan labarin da ka faɗa ba wanda ya yadda.
To bari in gaya maka mana, sai in baka hujja na.
Kuma na san ba gaskiya Wizkid ɗin ne.
Sai in baka, sai in baka.
Kana da hujja.
Yau ɗin nan Wizkid ya rubuta leta ya ce yana son ya ga sarkin Saudi Arabia. Malaman da duk suke cikin Najeriya su rubuta leta su ce suna son su ga sarkin Najeriya, sarkin Saudiya. Sai ya je ya gan shi ya dawo, kila ma ya fara shiga wasu gogen kafin a ba su bisa.
Baka san malaman Najeriya ba.
Ya zaka ce ban san su ba ne?
So ina zuwa, Mahmud.
Ina gaya maka magana ta gaskiya. Yanzu typical example, ba na aka yi EndSARS ba?
Soja Boy, ka amsa. Eh.
Ba na aka yi EndSARS ba? Ta kai ta kawo a nan arewacin Najeriya, saboda reni da cin mutunci da ake wa dan arewacin Najeriya, wanda babu ta inda zamu iya samu inda zamu kare wannan haƙƙin namu sai ta dalilin waƙa ko kuma entertainment in general.
Entertainment in general, waka, film, boxing, entertainment. Dan an rena mana hankali, masarauta aka samu ta Sabon Birni. Kana da labarin masarautar Sabon Birni ta fi masarautar Sokoto daɗewa? Masarautar Sabon Birni ita ce masarautar Bawa Jangwarzo. Aka samu sarkin da yake gurin, aka kashe shi, aka zauna lafiya, abin bai ma making headlines ba. Yanzu ka je ka samu dogarin da yake wa Botama, Oba of Ife, ka gwada cewa za ka kashe shi, ka gani in za a zauna lafiya. Abin da nake so in gaya maka shine, ta kai ta kawo rayuwar mu ta dawo ba ta da a kashe ka ba sai kare, sai mutum 10 su mutu kafin kare ya mutu a yanzu, a wannan lokacin da muke ciki.
Wannan issue ne na daban.
No, issue ne na daban, saboda ba mu da voice.
Issue ne na waƙan nan da kake tattauna?
Ya.
Shi ma issue ne na waka?
Ya, da muna da irin Wizkid, Burna Boy da Davido, na rantsi da wanda ya halicce ni.
Kake ɗaukar su da daraja?
Saboda ina suna da darajar ne.
Ba su da shi.
Eh, baka wani
Suna da shi.
A ni ina so
A gurin ka ba su da shi, ni na san cewa a gurin mutane suna da shi. Saboda yanzu idan, tsaya mana, waye ne babban malami a garin nan?
Ba mu sani ba gaskiya.
Waye ne babban malami a garin nan?
Kai ne, kai.
Ku da 'yan Kano, ni ba ɗan Kano bane ai.
A Sokoto.
Arewa yake ba.
A Kano nake magana.
A Sokoto ne garin
Waye?
Kano, waye ne A Kano waye babban malami?
Wane ne babban malami a Sokoto? A Sokoto. A Sokoto muke tambaya.
Ko an samu mana.
Mu ba mu sani ba.
Daurawa ko? To Daurawa yanzu ya ce zai yi wa'azi, da bidiyo ya ce zai yi show. Ina sai in nuna maka muhimmancin su da kake cewa ba su da shi. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa mana.
Mutanen da suke
Daurawa ya ce zai yi wa'azi a cikin garin Kano, da bidiyo ya ce zai yi show. Na rantse da wanda ya halicce ni, a ba su the same capacity. Idan ya sa ticket a naira 100,000 sai ya ƙare na Davido, sai ya ƙare kafin na Daurawa su zo kyauta.
Ka san Davido ya je Yola ba wanda ya fito?
A'a, kai dai kace ya bai ba mun ga.
Ka san me yake ba? Tsayan baka wani misali dan Allah na fara ka dan ban faɗa.
Ina gaya muku voice ne, ni ba na rena arewa bane.
Ali, Ali,
Baya bari ayi magana.
Na bari.
MTN, ɗan ba shi wani labari.
Na an sama tambayar ka, saura tambayar ka.
MTN ta yi wani abu, MTN at